Ya zamanto abin da za a yi amfani da shi yana da tsarki. Yanzu ba wai magana haram ba ne, zai iya zama halal ɗin ne, amma yana da tsarki. Yanzu ɗauko magarya.
Na'am.
Ai tsiro ne, halattaccen abu.
Tsiro. Na'am.
Yana da amfani wanda kila mu iya magana akan shi anjima.
Na'am.
Sai ya zamanto wani najasa ya kama shi. Ko a wajen haɗa shi sai najasa ya zuba.
Na'am.
Najasan nan na zuba. Ya tashi daga tsarkinsa ya koma me?
Ya koma najasa.
Ya koma najasa. Kuma zai a ɗauka amfani da shi. Ka fahimta?
Na'am.
Ɗauka zuma, ai halal ne.
Halal ne.
Sai wani abu na najasa ya faɗa cikinsa a inda ba zai yiwu a cire ba. Sai kuma dan da zuma ne sunanta zuma sai amfani da ita. Ka gane? Na baka misali to.
Misali da
Saboda haka wajibi ne ya zamanto abin yana da tsarki. Kar ya zama akwai najasa tare da shi. Na uku, wajibi ne abin ya zama to yana da tsafta, kar ya zama to akwai ƙazanta tare da shi.
Bayan tsarki sai an samu tsafta.
Sai an samu tsafta. Yanzu in ka ɗauki yadda muke ajiye wasu magunguna, bari ɗan wani dawo wani abu wanda muke da buƙatan a gyara. In ka je masu magunguna irin na me za a kira shi, irin na itatuwa, inda suke ajiyewa. In ka tsaya ka kalla za ka ga babu tsafta a ciki. Dole ne ma a kyamace su ai. Saboda mutum ya zo ya ga ice menene a yamutse, kila ma wani har ya yi hunhuna. To kuma sai ya zama to a ce musulunci ya yarda da wannan tsari din. Me yasa ba za a tanaji abin ya zama to daidai ba? Ya zama to akwai tsafta. Ka gane?
Yanzu kiran da malam kake a taƙaice a wannan gaba shine iyayen masu maganin gargajiya su yi ƙoƙari su inganta tsaftar kayan magungunan su kenan a wannan fanni. A wannan
In dai yana so ya dace da musulunci, ba za a ce tilas ba, amma da in dai yana so ya dace da ɗabi'a da tsari na musulunci, to dole ne duk wani magani nasa ya zama to akwai tsafta a ciki. Wannan bai tsaya ga magungunan gargajiya ba, har masu Islamic chemist da suke wasu, za in ka je wasu wuraren, in nakan yi mamaki, nakan dan ziyarci wasu wurare ba don kawai ba, idan a kawai ziyara na ilimi, amma sai ka ga wasu suna aji magungunan ya yi ƙura ya abin nan, sai ya tsaya. To wai wannan ba suna so a zo a saya ba ne da suna a samu lafiya? Ai wa'annan abubuwa shi kansa ma rashin lafiya ne. Ina nufin in aka yi sakaci rashin za a iya kamuwa da wasu ƙwayoyin cuta. Ba tsari, ba tsafta a wurin. Maimakon yadda aka aji abin zai baka sha'awa, har ma ka samu gamsuwa. Bari mu baka misali malam, kila ka yarda da ni. Mace ce a gidan mijinta, mata biyu ne. Ɗaya lokacin take tsara abincinta akwai tsafta, shigan da ta yi akwai tsari na tsafta. Ɗaya sai dai Allah shi kiyaye.
Subhanallah.
Shigan da ta yi wajen haɗa abincin sai ka ce ta fito gona. Ka gane? Duk inda take caɓi ne. Tsakanin waɗannan mutane guda biyu, wanne ko ba komai wanne kake zaton zaka ci abincin ka hankali ya kwanta?
Me wadda take a cikin tsari da tsafta ɗin can.
Wannan na ba da misali ne kadai, ba fannin muke ba, amma dai na ba da misali ne. To haka magunguna suke wajen aji magunguna, haka yake a wajen haɗa magunguna. Wasu idan ka ga yadda suke haɗa magunguna, kamar yadda wasu mata ne ko mazaje da aka faɗi ma suke dafa abinci. Na ziyarci wani wuri na gani, na ce wannan ya haramta a ci abincin. Yadda suke dafa abincin, shigansu da yadda wurin yake. Na faɗi musu, ni wani lokaci ba na iya yin haƙuri, zan faɗi wa mutum ya rige nashi, in ya gyara ruwan shi, in ya bai gyara ba ruwan shi, ni dai a tsari na na fita. Na saboda haka akwai wannan magana tsafta ɗin. Waɗannan abubuwa guda uku suna cikin tsari na tibbin nabawi.
Na'am.
In dai mutum yana so ya danganta abin da yake yi da musulunci, to dole ne ya lura da waɗannan abubuwa. In ko yana so ya yi shi ne daban, ba zai danganta abin da musulunci ba, to yana iya yin shi daban, amma a wajen taken suna na shago na menene, don Allah kar ya sa sunan musulunci a ciki.
Yauwa, in dai ba zai bi yadda musulunci yake so ba wajen tsafta, wajen ƙa'idodi da sauransu. Kuma abin da yake da muhimmanci, hukuma ta sani cewa ba duk abin da aka danganta shi da musulunci ba ne wai da gaske ne abin da yake nufi kenan, in dai bai cika ka'idar musulunci ba. Musulunci yana da tsarinsa, yana da manufansa, yana da abubuwa. Wannan shine abin da ya kamata a sani.